إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara haɗuwar mu a waje wanda yake mai falala, mai daraja, mai albarka, mai alkhairi, shine masallaci. Kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana. Sannan kuma za mu karanta abin da ya fi komai a ilimai daraja da falala da matsayi da martaba, shine ilimin tauhidi. Kamar yadda ‘yan uwa suka gabatar cewa wannan littafi na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab za mu yi wa wa'annan lambobi duba na tsanaki gwargwadon yadda za mu fa'idantu a mu amfanar da kanmu. Kuma lokacin da za a karanta wannan littafi, a mutum ya ɗauka cewa yana so shi ma idan ya karanta shi ya je ya karantar da shi a wani waje. A Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala a babban malami ne, kuma daga cikin jagorori wanda suke almujaddidun, wanda suka jaddada addini, wanda ya jaddada addini a cikin ƙarni na 12, dan an haife shi shekara ta 1115 hijira ta manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda kuma ya rasu shekara ta 1020. A da haka a Sheikh Muhammad bin Abu ko da 26 ko a da 1206, 1206. Da haka Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, kamar yadda malam ya faɗa, za ga 'yan littattafansa duk lokacin da aka karanta inda Allah Maɗaukakin sarki ke magana cewa walakin kunu rabbaniyina. Ar-rabbani shine wanda yake tarbiyantar mutane, alladhi yu'allimu an-nasa sighara al-ilmi qabla kibari, wanda zai tarbiyantar da mutane daga ƙaramin ilimi zuwa babba. Ba ana nufin shi kansa ilimin ba, a'a, da ƙaramin da salo wanda yake ƙarami, a hankali a hankali ya bi ka shay'an fa shay'an. Za ga duk wannan shaharar da yayi, za ga ba wasu manya-manyan littattafai yayi ba, wanda za ka gan su ɗuma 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 ɗuma, a'a, irin waɗannan saƙo shi yake gaya, kuma kowanne ka ɗauka inda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yayi sai ka amfana. A kuma za ka ga koda maƙiyan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab idan za su soke shi, ba suka ɗauko magana a littafinsa ba, saboda ƙarfin hujja da yake da ita. Sai dai a ce shi ya kafa wahabiyya, a zage ku a ce ku ‘yan wahabiyya ne, amma a ɗauko menene ya faɗa wanda ya saba wa littafin Allah da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansa, to sai ga akwai matsala.
Saboda zai kama aya ta Alƙur'ani, zai kama hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kuma ga abin da ya fahimta, kuma baya cewa ya fahimci wani abun yadda wani ba zai iya fahimta ba mai ƙaramin ilimi. A'a, kowa in an gaya masa ya zai iya, lalle haka ne, an fahimci, za a fahimci wannan. A to wannan za mu karanta gaba ta farko, inda za a karanta mana a ita lamba ta farko ɗin mu ji, sannan kuma a yi ɗan tsokaci tun da 'yan mintunan kaɗan ne. Malam Auza'i, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: تأمل رحمك الله تعالى ستة مواضع من السيرة كما ينبغي، وافهمها فهما حسنا، لعل الله أن يفهمك دين الأنبياء لتتبعه، ودين المشركين لتتركه، فإن كثيرا ممن يدعي الدين ويعد من الموحدين لا يفهم هذه الستة كما ينبغي.
A wannan gaba kafin ya shiga lamba ta farko shine wasu malamai suna cewa kamata ya zamanto sittatu mawadi', dan jam'i na al-mawdu' kamata ya mawadi' ko mawdu'at. A baya da aka ce mawadi' to jam'i ne na mawdi', aka wasu malamai suka jam'i ne na al-mawdi'u shine mawadi', amma wannan mawadi' ko kuma mawdu'at, ma'ana wasu gabbai guda shida daga cikin sira ta manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi umarni mu yi koyi da shi, kuma a kowane aji kake na malamai ko na mutane za ka yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kai shugaba ne, idan kai malami ne, idan kai ɗan birni ne, idan kai ɗan ƙauye ne, duk manzan Allah ya karaɗe wannan, kuma ya an rubuce abin da ya kamata ka yi koyi da shi. Idan ma kai ɗan kasuwa ne, idan ma mai ƙaramar sana'a ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam di yayi wannan. Da haka shi yasa manzan Allah madaukakin sai ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, uswatun hasana, sai zamanto kowa da kowa, duk wani aji na mutum idan ya kalli sira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da zai koya, akwai abin da zai koya. Sannan kamar yadda Hafizul Iraqi yake cewa sai dai rubuce-rubucen da aka yi na sira, wal ya'lami talibu anna sira tajma'u ma sahha wa ma qad unkira. Ɗalibin ilimi ya gane sira ta haɗa wasu abubuwa da suka inganta da wasu kuma wanda ba za a karɓe su ba. Amma shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kamar yadda mutane suke zuwa su haƙo a gol a ƙasa, zinare, a ɗauko ƙasa ana rairayewa ana tacewa, to shi idan ya bi sira ɗin yana zaɓo abin da ya fi komai tsada da daraja, shine ilimin tauhidi. A shi yasa a nan sai ya buɗe da cewa a malam ya ce to lalle ka lura, Allah ya ma rahama. Kuma wannan salo ne nasa, galibi a littafansa ce rahimakallahu, saboda arrahimuna yarhamhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Da haka haka rubuce-rubucensa yake. Sannan kuma yakan fara ko dai ya buɗe da bismillah ko kuma kai tsaye shiga abin da yake so yayi. Suka ce idan ka ɗau littafinsa wanda aka fi karanta, Kitabut Tauhid, kaga da ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai ce wa qaulillahi ta'ala, sai me ya ce? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala da zai rubuta Sahih al-Bukhari, da ya buɗe shi ma Kitabu Bada'il Wahayi, kawai sai ce inna auhayna ilaika, ma'ana Allah madaukakin sarki ya ce mu mun yi, tunda wahayi zai yi magana. Da zai shiga hadisi bai ce zai tsara littafinsa a tsari kaza ba, maganar annabi zai tattara, to bari annabi ya gaya ma. Sai kawo hadisi na farko ce innamal a'malu binniyat, ma'ana shi annabin yayi ma bayani da kansa.
Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. To haka nan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, lokacin da zai rubuta Kitabut Tauhid, zai faɗi haƙƙin Allah ne. Da haka bari shi Allah da kansa ya gaya ma. Da kawai ya buɗe sai ya ce wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa. Shikenan, idan za ka yi rigima yanzu, shi bai faɗi komai ba, bai faɗi me zai rubuta ba. Shikenan, gashi ya gaya ma wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To haka lamarin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yake. Kuma malam ya kawo wata kissa da nasu dama in faɗe ta, ce mutum ne wanda yake zaki, yana cikin al'alimin rabbani kuma zaki, yana da zaka'i. Kissar da ya kawo cewa lokacin da ya kawo, Sheikh Ibn Uthaymeen ya kawo a cikin sharhin da yawa Nuniya ta Ibn Qayyim a wajen mujalladi na 4, cewa ya zo haramin Makka ya ga wani malami an kewaye shi da yawa da mutane suna karatu. Sai wannan abin ya burge shi, ya ji daɗin karatunsa. To dama da an kira sallah sai a rufe karatu. To ana kiran sallah sai malam zai sauka da kujera sai ce ya ka'abat Allah. To sai ya zauna kuma an kira sallah yana jiran lokacin sallah yayi. Shi kuma Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo sai ke cewa, ya zo ya gaida shi, sa gaisa, ya ce daga ina? Ya ce shi daga Najd yake, shi baƙo ne, kaza kaza kaza. Ya ce to ana masa maraba. Ya ce amma malami yanzu na fara karatu, ina so in karanta ma wasu surori na Qur'ani. Ya karanta da qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul huwallahu ahad, tabbat yada abi lahab, idza jaa nasrullahi wal fath, qul ya ayyuhal kafirun, inna a'tainaka al kautsar, ara'aita alladhi yukadhibu bidin. Sai zo li ilafi Quraish, ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu, sai ce hadha al-bayt, falyabudu hadha al-bayt. Sai malami, sai wannan shehin malami sai ce ya haka? Yace shi haka ya koya. Yace a'a, da sun bautawa wannan ɗaki ai da sun kafirta, da sun zama mushrikai. Sai ce aka rubuta Allah, ai gani ne kai ma da zaka motsa kuma ka ce ai ya ka'abat Allah. Sai ce barakallahu fika, jazakallahu khairan. Sai malamin sai ya faɗa kai cewa lalle yayi wani abun nan. Ka kenan ya tunatar da shi ta hanya ta hikima da dabara da kuma kaifin hankali, ba tare da ya yi wani abu wanda yake na tashin hankali ba. Da haka Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mutum ne wanda yake yana da basira ƙwarai da gaske, saboda duk ilimin da zai ɗauko ba wai yana baka ba ne don ya burge wani, a'a, don ka fahimci Ubangiji. Duk wata lamba da zai kama ta kaza ta kaza ta kaza, sai ya ga lalle wannan kowace in ka tsaya za ka fahimci wani abu na addininka. Ba wai don a burge ka ba, a nuna kwanji, a nuna zurfin wani abu, a shiga nan a shiga nan, a batar da kai a ilimi. A shi ba wannan bai so kuke kai tsaye ka fahimci a Ubangijinka. Da haka a wannan shine abin da yayi a wannan muqaddima. Yace wa'annan abubuwa guda shida ya kamata mutum ya fahimci su kyakkyawar fahimta, dan fatan Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da kai addinin annabawa, dan ka bi shi kuma ka san addinin mushrikai ka ƙyale shi. Saboda da yawa daga cikin mutane suna da'awar addini amma ba su fahimci tauhidi ba. Wasu ma ana cewa suna koyar da tauhidi da aƙida, amma kuma sai ga ba su fahimci wannan abubuwa guda shida ba da zai karantar da kai. Daka gagaban nan kamar yadda zai kawo. Na'am.
الموضوع الأول: قصة نزول الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفيها أن أول آية أرسله الله بها يا أيها المدثر قم فأنذر، إلى قوله ولربك فاصبر. فإذا فهمت أنهم يفعلون أشياء كثيرة يعرفون أنها من الظلم والعدوان مثل الزنا وغيره، وعرفت أيضا وغيره، وعرفت أيضا أنهم يفعلون أشياء كثيرة من العبادات يتقربون بها إلى الله، مثل الحج والعمرة والصدقة على المساكين والإحسان إليهم وغير ذلك.
وغيره.
وأعظمها عندهم الشرك، فهو أعظم ما يتقربون به إلى الله عندهم.
كما ذكر الله عنهم أنهم قالوا: ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. وقال تعالى: فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة، إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. فأول ما أمر الله بالإنذار عنه قبل الإنذار عن الزنا والسرقة وغير ذلك هو هذه العبادات. وعرفت أن منهم من تعلق على الصالحين والملائكة والأولياء والأصنام ويقولون ما نريد إلا شفاعتهم، ومع هذا بدأ بالإنذار عنه في أول آية أرسله الله بها. فإذا أحكمت هذه المسألة الأولى فيا بشراك، خصوصا إن عرفت أن ما في الإسلام بعدها أعظم من الصلوات الخمس، ولم تفرض إلا ليلة المعراج سنة 10 بعد حصار الشعب، وبعد موت أبي طالب، وبعد هجرة الحبشة بسنتين. فإذا عرفت أن تلك الأمور الكثيرة الكبيرة والعداوة البالغة، كل ذلك عند هذه المسألة قبل فرض الصلاة، رجوت أن تعرف المسألة بحول الله.
Malam ya yi magana dangane da kissa ta faruwar wahayi, ma'ana Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yadda wahayi ya fara zo masa, kamar yadda dukkanin annabawa kafin abin da yake fara zo musu, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa kuma ya tabbata a hadisi, shine ar-ru'yatu sadiqa wa ar-ru'yatu salihah. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa inna awwala ma yu'ta bihi al-anbiya, abin da ake fara zuwa annabawa fil manami, ana zo musu ne ta hanyar mafarki, hatta tahda'a qulubuhum, har sai zukatan sun saba sun fara natsuwa. Thumma yanzilu al-wahyu ba'd fil yaqadha, sannan sai wahayi ya zo musu suna farki. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka fara yi masa wahayi, an fara da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Ma'ana yanzu ya zama annabi. Wa ursila bil muddathir, bil muddathir. Da haka sai aka mai da shi manzo kuma da ya ayyuhal muddathir. An ce al muddathir shine wanda yake lulluɓe da tufafinsa, kamar ya ayyuhal muzammil, da al muzammil da al muddathir. Da haka shine wanda yake lulluɓe da taguwarsa ko ya rufe kansa. To aka ce ya kai wanda ka lulluɓa, qum fa anzir, ka tashi ka yi gargaɗi. Ma'ana yanzu ya zama manzo. Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, kuma ubangijinka ka girmama shi, ka kore masa dukkanin abubuwa na shirka da abin da ake bautawa wani Allah. Iya girmama Allah shine ka kore masa dukkan abin da ake bautawa. Da haka idan ba kore masa ba, to ba girmama Allah ba. To shi da aka ce ka tashi ka yi gargaɗi, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Sai ce wa thiyabaka fatahhir, tufafinka kuma aka tsarkake shi. To tufafinka ka tsarkake shi daga me? Daga dukkan wata najasa ko datti. Su annabawa ba sa zama da datti ko da abin da yake na najasa a jikinsu, haka nan a tufafinsu. To Allah madaukakin sarki ya yi umarni cewa wa thiyabaka fatahhir. A Sheikh Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala yake cewa ta iya yiwuwa abin da ake nufi shine ayyukanka, ma'ana ka tsarkake ayyukanka da Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir. Kuma shi ma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab za ga a cikin littafansa irin su Thalathatul Usul ya fassara da irin wannan. Sannan kuma ya ce ta iya yiwuwa ana nufin tufafi ne da aka saba. An umarce shi ya tsarkake tufafinsa Domin ganawa da Ubangiji, cewa ganawa da Ubangiji ba a yi sai ana cikin tsarki. A duk da cewa malamai suka ce to lokacin ai ba a faralanta sallah ba, to me ake nufi? Wasu suka ce a ana nufin ya tsarkake zuciyarsa. A da aka tsarkake zuciya, ita ma zuciya ana kiranta thiyab. A lugar Larabci suna kiranta athiyab, kamar yadda waƙe-waƙensu duk yana nuna a irin wannan da maganganunsu. Da haka yake cewa shi Sheikh Nasir As-Sa'di rahimahullah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce shi ya tsarkake daga dukkanin najasa a cikin kuma kowane lokaci, musamman kuma lokacin da za a shiga cikin sallah. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an umarce shi ma'amuran bi tatahiri zahir, ya tsarkake abin da yake na zahiri na tufafinsa, ya ce fa inna taharata zahir min tamami taharati al-batin, min tamami taharati al-batin. Yace ciko ne na cewa an wanke zuciyar, ma'ana zuciyar ta ita ta fara wankuwa, ma'ana aqidarka babu cewa Allah bi ne, kamar yadda Allah ya hana ka, wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Da ka yi kafirta wanda suka ce Allah uku ne, laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu. To dukkan tsarkake Allah da wannan, kaga wannan wani abu ne wanda yake na aqidarka a cikin zuciyarka. Idan ka tsarkake wannan, to kaga shikenan ka tsarkake Allah madaukakin sarki da ya ce qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza ko warrijza bi kasri ra'i ko kuma bi dhammir ra'i, warrijza ko warrujza fahjur, kuma gumaka da dukkan abin da ake bautawa ka kaurace musu. Ma'ana ba kai ba bautar wani Allah. Wannan abin da ake bauta a kabari ne, salihin bawa ne a cikin salihan bawa, bayin annabawa ne ko mala'iku ne ko dukkan wani dai wanda za a bautawa. Idan zaka girmama Ubangiji to ka tsarkake wannan. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastakthir. Kuma kada ka yi kyauta dan neman a ƙara ma. Wala tamnun tastakthir. Yake cewa har zuwa dai wali rabbika fasbir, dangane da Ubangijinka kuma ka yi haƙuri, ma'ana ka dage, ya zamanto kullum abin da kake bautawa Allah madaukakin sarki dai abin da ka kira mutane jiya shine yau ne. Yace qul inna ma a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ciwon hauka ya same shi ba, kullun ya ce abota Allah, abota Allah shi kadai, kullun abu ɗaya. Shine Allah madaukakin sarki sai qul inna ma a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada. Yace idan ka fahimci wannan abubuwa cewa suna daga cikin zalunci da kuma ta'addanci, shine ya hada Allah madaukakin sarki da wani. Inda Allah madaukakin sarki ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani wasu cuɗanya imanin su ba da zalunci, ulaika lahumul amnu, wannan su ne wanda suke amintattu, wa hum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Ko dai amintattu a gidan duniya, a shiryayyu a gidan duniya, amintattu a lahira, ko kuma amintattu a gidan duniya da lahira, shiryayyu a duniya da lahira. Lokacin da wannan aya ta sauka, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa abin yayi nauyi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa a to wane ne baya zaluntar kansa? Sai ce a'a, ba irin wannan zalunci ba, ana nufin babban zalunci. Baka ji salihin bawa ba Luqmanul Hakim yana cewa ɗansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, kuma la ce wal kafiruna humuz zalimun. Daka idan ka san wannan zalunci da wuce gona da iri da ta'addanci da suke yi, a daka babban ta'addanci shine rashin ladabi ga Allah ko hada shi da wani. Yasa Allah yake cewa wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Kai ko kiransa mai tafsirin Jalalaini da ya zo wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin, ya ce yana daga cikin ta'addanci ma ka rinka daga murya kana kiran Allah.
Ya Allah, ya Allah, haka mai Jalalaini ya ce. Daga muryarka kiran Allah da sauti wanda yake wannan duk ta'addanci ne, sai dai inda aka ce ka ɗaga, kamar lokacin idi, lokacin aikin hajji, lokacin wasu wurare da aka ce ka yi. Ma'ana abin da mai Ahalari ke cewa waya kifa inda amrihi, shi baligi mai hankali ya tsaya inda aka umarce shi. Da aka ko ɗaga murya ma, inda aka ce ka ɗaga sai ka ɗaga, inda aka ce kada ka ɗaga ba za ka ɗaga ba. Da haka malam ya ce to mafi girman abin da ko mafi barna da zalunci da suke yi wanda ya fi zina, ya fi wani zina, shine shirka ga Allah maɗaukakin sarki. Wata ƙissa da wani babban malami, na ji Muhammad bin Ibrahim, Sheikh Muhammad bin Ibrahim ya bayar, wanda muka yawan faɗarta, cewa mutane suna ganin girman saɓo fiye da yadda suke ganin girman shirka. Yana karatu da ɗalibansa, wata ran aka karanta Kitabut Tauhid, aka gama aka sauƙi, sai to malam, yanzu wani littafi za mu sa a nan gaba? Yace Kitabut Tauhid. Aka sake sauke Kitabut Tauhid, to yanzu mun gama, to wanne za a sace? Kitabut Tauhid. Suka ce malam, ai tauhidin nan ko mun fahimce shi dai. Yace to ku bari zuwa gobe mu yi tunani mu ga me ya kamata a yi. Washe gari ana zuwa, ya ce to amma akwai wata jita-jita ta zo mana cewa a nan makota akwai wani gida da wani ya haura gidan kuma ya aikata mummunan aiki da matar gidan. Ɗaliban ilimi ne masu tarbiyya, masu imani, kowa hankalin sai tashi, inna lillahi wa inna, hasbunallahu wa Allahul musta'an. Yace amma dai a bari a tabbata, a bari a tabbatar. Washe gari da aka zo, yace to abin da ya faru ba yadda labarin ya zo mana ba, aljani ne ya taɓa ita matar gidan, ko ma ya ce a yanka zakara, kuma an yanka, ya sake ta, yanzu kuma lafiyar talau. Suka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ce to aina tauhid kuma, ina tauhidin da kuka ce kun fahimta? An yi saɓo hankalinku ya tashi, an ce an aikata wani abu da matar gidan hankalinku ya tashi, an yi shirka kuma kun ce alhamdulillah, abun mai sauƙi ne a shi. Eto da aina tauhid? Ya suka ce mala a dawo farko farkon Kitabut Tauhid. To kaga sau da yawa mutane suna ganin a girman ta'addanci na 'yan bindiga da dukkan wanda zai sace ma dukiyarka ko ya raba ka da ranka, amma an ba sa'a ba sai ka samu wani a masallaci kuma ya koya ma shirka. Kuma ma in ya gama ya koya ma shirka kuma sai ya magana ce to me addu'a kuma yanzu, Allah kare mu daga sharrin 'yan ta'adda. To kaga shi yanzu ya koyar da babban ta'addanci kuma yana cewa Allah raba su da 'yan ta'adda. Saboda mutane sun fi ganin girman abin da yake na saƙo fiye da abin da yake na shirka ga Allah maɗaukakin sarki. To sannan malam ya gaya mana cewa mafi girman abin da kuma suke sanya Allah kishiya da shi, ko kuma wannan ita shirka ɗin ita suke neman a kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Dan suna aikata ayyuka na hajji da umara da sadaka da ciyar da miskinai da wasu al'amurra, amma mafi girma abin da suke kuma za ga ita ce shirka ga Allah maɗaukakin sarki. Idan aka ce me yasa kuke bauta wani Allah, kuke tawassuli da kaza, ya ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai tawassuli ne, baka ganin koda a fada kaje ba za ka ga sarki ba sai ka bi ta wajen sarkin fada, amma shi Allah zaka je kai masa gaba gadi, dole sai an bi ta hanyar wane, ta hanyar wane ne, ta hanyar wane ne. Kaga yanzu sai aka na farko yanzu an hada sarkin duniya kuma da Allah madaukakin sarki. Da haka sai aka saka kuma kai wani abin da shi Allah bai ce ai ba, Allah bai ce ai ba. Sannan kuma idan suna cewa to ai su kansu wannan da muke tsanantuwa da su, shufa'auna inda Allah, su ne masu ceton mu a wajen Allah madaukakin sarki. To shi ma akwai wani misali da muke yawan bugawa cewa shi ceto inda zaka fahimce shi ga baki ɗaya zai yi ma sauƙi ka fahimta, shine idan aka zo za a yaye ɗalibai a wata makaranta, a ce a nan makarantar za a yaye wasu ɗalibai, za a ba su wata takarda ta shaida sun halarci wannan makaranta. Sai aka ce a unguwa akwai alhaji wane, alhaji wane, wanda yake yan aji kaza, alhaji wane ne zai raba musu wannan takarda. Yan aji kaza mutum 10 na farko, alhaji wane zai raba musu. To kai baka yi wannan makarantar ba, Sai ka zaga ka je ka ce, "Alhaji wani, an ce za a ba da certificate a makaranta kaza, da Allah ka sa sunana." A hankalci zai yi?
Ba gane misalin nan ba.
To, maimaita ko? A makaranta ce za a yaye ɗalibai, za a ba su certificate sun gama wannan makaranta. Akan kira wasu manyan mutane a ce za su karɓi certificate su miƙa wa kowane ɗalibi. To a sanar da takardar da aka yi, sai aka ce to Alhaji wane da Alhaji wane za su raba wa ɗalibai takardunsu. To kai da baka yi wannan makaranta ba, sai kai maza ka je wajen Alhaji Garba, ka ce, "Alhaji, an ce kai za ka raba takardu, da Allah ne ma in an zo ka bani." Zai yiwu? To shi kuma ceto na qul lillahi shafa'atu, nasa ne ceton. Kuma ce wala yashfa'una illa liman irtada. Yace ko man dhal ladhi yashfa'u indahu illa. To idan Alhaji wane ya zo makarantar, shin da ya zo zai ce kawai ya ɗau takarda ya rinka miƙa, ko sai an masa izini? Sai an masa izini da suna ma a kai. To haka ceto yake a ranar lahira, cewa Allah ne zai ce ka ceci wane, kai wane, ka ceci wane, ka ceci wane, ka ceci wane. Kamar yadda a cewa wannan zai raba takarda, wane da wane zaka ba. Da Allah an fahimta kuwa? To amma me yasa a ceto kuma ake wa Allah karan tsaye? Kawai ka riƙe wani ya ce wai zai cece ka a ranar lahira. Shi kuma Allah ya ce ceton nasa ne, ba wanda zai ceta kuma sai wanda ya tauhidi, sai kuma wanda aka yi wa izini. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban annaba ga baki ɗaya, sai an yi masa izini. To ina kuma wani zai zo ya ce zai cece ka a gidan duniya? To daidai yake da wani ya ce za a bashi takarda ya raba a wata makaranta ko wata ma'aikata, ka je wajensa, kai baka yi makarantar ba, ka ce da Allah in an zo a sa ni. Idan aka ce Alhaji ya ce to bari zan baka, ya ce kai, wannan alhajin ba shi ya bai san me yake ba. To kaga yanzu a duniya kaga mutum bai, amma kuma a lahira ya ce zai cece ka kuma ka yadda. Da an fahimta kuwa? To haka suke cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah, wa'annan su ne masu ceton. Shi yasa Allah ya ce qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Allah kuke ba labari? Allah ne bai gane hakan ba, ku ne kuka sani. Da ka daidai gimar da ake ta ceto, idan ka ɗau wannan misalin ka bugawa mutum, duk daƙiƙansa zai gane haka. To amma da ka ce ba wanda zai ceto, sai a ce a shikenan, ai kun ci annabi ba zai ceto ba, ai mu muna so ya cece mu, sayyidina Rasulullahi. Mutum ya gama sayyidina Rasulullahi zai cece mu. Idan ka ce ba haka ake ba, sai ya ce ko baka san annabi. To fa ma li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. To wasu mutane Allah madaukakin sarki ya shiryar da su, wasu kuma bata ya tabbata a kansu saboda munin aikinsu da suka yi. Kuma sai da wasu mutane a matsayin majibinta al'amarinsu kuma bayan Allah, kuma suna zaton su shiryayyu ne. Irin wani ne wanda za su haɗa Allah da wani. Allah ce fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a. Sun riƙe wasu shaidanu a matsayin su ne waliyansu, su ne majibinta al'amarinsu, su za su cece su, su za su ƙwace su a wajen Allah madaukakin sarki. Za ka samu a wannan lokacin ba akwai wani da na jiran nan yana cewa wai shi idan aka karanta salatul fati guda ɗaya, idan ba a sa ka aka tuhume ka a ranar ka zo ka cikume shi, ka cikume shi, ko ina za ka gan shi, oho, ko shi kuma awa, oho. Kaga wanda iya renin hankali kenan, iya renin hankali kenan.
Sai ka ci kuɗi shi ba ci.
Oh, da ba a ciku ba da ya ce da ba a cikuman sai yake shi. To me za ka yi masa? Da haka ya ce to abin da farkon abin da aka turo annabi sallallahu alaihi wasallama na farko dai shine wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake faɗa wahayi ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. Babban abin da kuma yake kira zuwa gare shi ne tauhidi. Babban abin da yake mafi hadari wanda yake hana hani akai ita ce shirka. Ita kuma shirka, idan ka ce kai shirka ga Allah, to matsala ce ga la ilaha illallah. Kamar yadda an ka riƙe bid'a, ita kuma matsala ce ga Muhammadu Rasulullahi. Dan ita kalmar shahada, wannan rukuni na farko yana da gaba biyu: la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. In kana shirka, ka samu matsala a wannan gaba ta farko. In kuma bid'a kake, to ka samu kuma matsala a wannan gaba ta biyu. To a taƙaice dai wannan shine dan abin da zan buɗe da shi. Ga malaman mu insha Allah su za su zo su buɗe karatun. Ni dai na yi musu abin nan, na buɗe Abin da ya samu insha Allah. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاكم الله خيرا يا شيخنا وأحسن الله إليكم. Wannan shine al-mawdi'ul awwal ko al-mawdu'ul awwal, kamar yadda muka saurare shi daga Sheikhana Sheikh Abul Auza'i Al-Hamidi hafizahullah. To kamar yadda tsarin na duwa yake, kafin mu tafi al-mawdi'u thani, za mu dan raba wasu mintuna biyu ga ko da adadin malamai ne guda uku, su mana minti biyu akan shi wannan al-mawdi'ul awwal din da malam ya gama, sai ya zamto gaba ɗaya muka wuce shi mu wuce, ko tambaya an kai a ƙarshe ba za a amsa ba insha Allah. Saboda haka yanzu farko ina ga zan fara daga Dr. Muhammad Sabi Abu Zaid. Za mu fara bashi minti 2 akan wannan dai al-mawdu'ul awwal da saboda haka sai a ƙara rakkazawa, ina ba ta mun fahimta, a ƙara fito da wasu abubuwa da duk malam ya wuce kansu, a ƙara ɗaukar hankalin ɗalibai akan shi. Minti 2 sai Sheikh ma minti 2.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Wannan mawdu'i ne mai muhimmanci wanda malam ya tattauna a kai. Gabanin wannan, malam ya gabatar da muqaddima akan wannan imami mujaddid, imami wanda yake mujaddidi, wanda ya jaddada ma'alim na addini, ya jaddada ma'alim na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ɗaya ne daga cikin malamai uku wanda sun ba wa hidima a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun jaddada addini. Sheikh al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Waɗannan mutane uku a tarihi sun ba da gudunmawa sosai babba a addini. Allah madaukakin sarki ya sakanta musu gaba da ahlus sunna wal jama'a mafi alkhairin sakayya. Da'awar ahlus sunna wal jama'a tana mai da hankali akan abubuwa guda uku: tsarkake bauta ga Allah madaukakin sarki, tsarkake biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma takaituwa akan fahimtar magabata da bin tafarkinsu. Wannan shine manya-manyan usul na da'awar ahlus sunna wal jama'a wanda suke mabiya magabata. Wannan a'imma guda uku dukansu sun shahara da ma'ana tsaye da wannan da'awar bayan ta samu cikas a baya. Waɗannan a'imma sun tsayu wajen abin da ya shafi raya wannan abin, da haka aka sanya musu su da malamai wanda suke alam al-mujaddidin. Malamai sun yi ta ƙoƙari wajen ma'ana ba su kariya da rubuce-rubuce da yawa akan abin da ya shafi da'awarsu, da wanda suka yi ta ƙoƙari makiya wanda suke ƙoƙari su ɓata su. Malamai a baya sun yi magana akan wannan littafin da irin tsarinsa wajen isar da saƙo, irin tsari ne wanda yake na Alƙur'ani, wanda ba kowanne ba ne daga cikin malamai wanda suke mai da hankali akan abin da ya shafi sira suke la'akari da irin cire durus da abin da ya shafi izina da suke cikin waɗannan ahdath ɗin na sira. Kawai wasu suna kwararowa labarai ne domin a kiyaye, amma malamai na sunna wanda Allah madaukakin sarki ya ba su fahimtar addini, wanda Allah madaukakin sarki yake mayyazewa ba da bayinsa zababbu da wannan fahimtar, Allah madaukakin sarki ya ba su irin wannan ba da hazaƙa na zaƙulowa abubuwa ahdath na sira wanda suke cire darussan da kuma karantarwar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take cikin manya-manyan malaman nan akwai al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, wanda duk wanda yake karantawa zai gani duk wani abu, wani ma'ana bijire daga cikin bijirori na ma'ana sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsaya tsayuwa ta mai da hankali wajen hararowa da cirarowa da cirato abubuwa muhimmai wanda suka shafi addini a cikin wannan ba'ada gaba. Abu na gaba, wannan saƙo da ba'ada bijire na farko, a bisa wani ma'ana malamai wani ma'ana salo ko wasu ma'ana wani yare ko wata ibara da malamai suke isar da wannan ma'ana saƙo na farko da malam ya isar ba da a wannan ma'ana gaba ta farko, shine abin da malamai suke cewa at-tauhidu awwalan. Ma'ana in za a fara da'awa, a fara da kadaita Allah Maɗaukakin sarki, da'awa zuwa ga ma'ana tauhidi. Za mu gani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka fara sako masa da shi da abin da ya shafi wahayi, wadda addini umarni ne da hani. Abin da aka fara sako masa, ba a fara cewa a yi sallah, a yi azumi da sauransu ba. Ba a fara cewa a bar zina, a bar sata, a bar sauransu ba. Abin da aka fara umarni da shi shine ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira a zo a kadaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta. Abin da farkon aka fara hani da shi shine yin shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Tare da cewa waɗannan su ma, waɗancan abubuwan su ma matsaloli ne, amma wannan ita ce matsala mafi girma wanda ya kamata a warware ta, wanda wannan duk da'awar manzanni gaba ɗaya ta gina akan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya babu labari kowane manzo idan Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi, abin da yake farawa da shi shine ya ce ani abudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta sai wannan. Saboda wannan shine ginshike na asali wanda idan ya tabbata to sauran ginshiƙai ma za su tabbata. Idan kuma ya rushe to mutum addini ba zai iya tsayuwa ba sai da wannan. To malam abin da yake so ya tabbatar mana a wannan gabar shine ma'ana tabbatar da aslul usul, ma'ana ginshiƙan ginshiƙai gaba ɗaya, wanda shine muka ce malamai suna cewa at-tauhidu awwalan ya du'atul islam. Ma'ana duk wani wanda zai yi da'awa to ya fara da da'awar kadaita Allah Maɗaukakin sarki, domin da ita manzanni suka fara. Kuma duk wanda zai yi gyara ya jaddada addini to ya fara da ma'ana kadaita Allah Maɗaukakin sarki, domin ba za Allah sallallahu alaihi wasallam ba a saukar basa da a yi sallah ba, a qimus salata wa atuz zakata ba, sai da aka saukar basa da qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur. Wannan shine abin da aka fara saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake so ya kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a da'awarsa, to dole ne ya fara da kadaita Allah madaukakin sarki da kira zuwa ga abin da ya shafi kadaita Allah da bauta, wadda shine addinin manzanni. Da wannan zan tsaya insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da Dr. Muhammad Sabi da mafificin alkhairi. Ya ƙara ɗaukar hankalinmu game da al-mawdi' al-awwal daga cikin wayannan sittatu mawadi' min as-sira, inda ya ɗauki hankalinmu kan Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab yana so ya kafa da wannan asali ko kuma da wannan al-mawdi' al-awwal, yana so ya fito da cewa lallai da'awar nan ta salafiyyin, da'awar nan ta at-tauhid awwalan, da'awa ce da take kafe da littafin Allah, da'awa ce da sirar ma'aiki alaihi salatu wassalam take tabbatar da ita. Domin gashi sirar ma'aiki ta tabbatar da abin da aka fara saukar masa, abin da aka fara masa wahayi da shi shine ya ayyuhal muddathir, ko kuma ce abin da aka fara aiko shi da shi shine ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Wannan yana nuna aulawiyatu tauhid da kuma kasancewarsa shine farko, shine a gaba, shine kai, kamar yadda Muhammad ibn Abdul Wahhab yake faɗa a cikin ma'ana tafsir, ma'ana kalimat tauhid, yake cewa shine ra'sul amri. Ina ba ta fahimta, wa amudihi wa ayyuwa. Ina ga duk muna iya halatto ma'anonin. Saboda haka Muhammad ibn Abdul Wahhab ya karrara wannan a can, haka kuma a nan ma abin da yake so ya isar mafi girma shine wannan karatu. Alqur'ani gaba ɗaya yana ɗauke da tako ne na tauhidi, kamar yadda muka san wannan. Allah ta'ala yake cewa alif lam ra kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat min ladun, sai Allah ya ce Allah ta'budu. Shine abin da ayoyin suke ɗauke da shi, tauhidi suke ɗauke da shi. Saboda haka wannan mawdi al-awwal da mala ya gabatar mana, Allah ya saka da alkhairi. Musa wa talikin kuma Dr. Muhammad Sabi. Ina ga tsarin na duwa da muke so mu tafi, akwai wani mai mudakhala. Na'am Dakta, ina ga ya kamata mu samu mudakhala ta nan ɓangaren ma. تفضل تفضل. خليكم مكانكم. أصلا كوني masu mawdu'u Thani shi yasa kaga shi kenan.
Na gajiya, barka da shigowa. Na gajiya. الحمد لله وكفى، سلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه الخيرة الشرفاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina addu'ar Allah subhanahu wataala ya saka wa waɗanda suka shirya wannan zama da kuma malaminmu da ya fara gabatar da ɓangare na farko na wannan tattaunawa. Kuma idan akwai wani abu da za a ƙara wadda zai zama ciko kan abeban da shehi malamin ya ambata, shine cewa nukutar farko da malam ya kawo daga cikin sittatu mawadi tana batu ne akan zuwan ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya tarar da mutane suna yin abebaidu da ake yi na da'a. Ana yin aikin haji tun a jahiliya kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan ana yin sadaka, ana ciyar da mutane, ana ‘yanta bayi, wanda har wasu sun shahara daga cikin Larabawa da suna ba da gudunmawarsu in sun ji za a binne wata ‘ya saboda gudun abun kunya ko talauci, kamar yadda aka san wasu daga cikin Larabawa suna yi a jahiliya. Akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan abun, kamar yadda aka samu daga Zaid bin Amr bin Nufail, ɗaya daga cikin waɗanda ba su riski ma'aiki alaihi salatu wasalam a matsayin annabi ba, amma da ya rayuwarsa kafin zuwan ma'aiki, kafin aiko manzon Allah alaihi salatu wasalam, yana daga cikin wanda suke siffanta shi da kana yuhil ma'uda ko al-mau'uda. Idan ya ji za a binne wata ya, zai zo ya ce, idan talauci ke sa za ka binne yan nan, zan dinga biya ta zauna a gidanka, ko kuma ka kawo ta wurina, zan ci gaba da kula da ita da ɗaukar nauyin rayuwarta. To amma waɗannan abeban duk da mutanen nan suke yi bai sa sun samu wani matsayi a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala da zai shigar da su aljanna kai tsaye ba, saboda ba su da kalmar la ilaha illallah. Sa'annan a ciki akwai Amr bin Luhai, wanda shi ma sananne ne a jahiliya, mawadaci ne daga cikin mawadata, yana ciyar da dukiyarsa, yana yanta bayi, duk wata hidimar da ta kama a yi wa mutanen Makka yana yi. Bal yana kawo duk abin alkhairi da ya ji a wani wuri yana kawo shi Makka, wanda irin wannan abin ya hararo ya kawo musu gumaka daga Sham. So yana ga kamar alkhairi ne mutanen Makka ya kamata a kawo musu irin waɗannan abeba. To da aka tambayi manzo Allah alaihi salatu wasalam akan sa, sai manzo Allah yake cewa ya gan shi a wuta. Sai ni ra'aituhu fin nar. Yace ya gan shi a wuta. Yace manzo Allah yana ciyar da mutane sallallahu alaihi wasallam, yana kaza yana kaza na alkhairi, yana sadaka. Maiki alaihi salatu wassalam ya ce innahu lam yakul yawman min al-ayyam rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Ce a rayuwarsa gaba ɗaya bai taɓa yin wannan addu'a. Sa Ubangiji subhanahu wata'ala zai kunyata shi. To wannan nukutar ta farko abin da take nuna mana, take nusar da mu shine in muna duba sira, kada mu kalli sira kamar yadda ake sauran karatuttuka haka na addini, musamman in waɗanda ba Ahlus sunna ne suke yi ba. Zaka ga gundarin karatun kawai ake a wuce. Alhali Ahlus sunna idan zai yi karatu ko da na huruful hija ne, abin da zai ƙoƙari ya fahimta shine me alakar abin da kuma da saƙon da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Wanda alakanta abin shi zai sa ka ga ko da wani irin takhassusi mutumin nan yayi, ba za ka samo shi gabo a ɓangaren addini ba da tauhidi ba. Kila a ce wannan Farfesa ne a lugal arabiyya, wannan Farfesa ne a ɓangaren kaza, amma sai ka samo shi miskini a sanin mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. To wannan dai nukutar kamar kusan gaba ɗayanta abin take batu a kai kenan. Kaga da yan kalmomin nan zan takaita. Hada wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jazakumullahu khairan. Zafi. Jazakumullahu khairan ya doktor. Me takarda ta gaba, ko in ce wanda zai mana al-mawdu'u Thani na wannan littafi na sitatu mawadi' min as-sira, kamar yadda sanarwa ta gabata, shine Sheikh Hudhaifa Aminu Ibrahim Daurawa, wanda kuma gashi Allah ya sa ya ƙara su akan lokaci, alhamdulillah.
Allah ya
Ma'ana ba mu zo kan al-mawdu'u Thani ba. Sheikh ya ce ba kan lokaci ba, akan lokaci ko akan lokaci kuma Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Saboda haka sai za mu ba wa Malam Aminu Huzaifa, Malam Huzaifa Aminu Ibrahim Daura dama Dan gabatar mana da wannan karatu na al-mawdu' thani. Da Allah a rakkaza, musamman masu shi a waya, a rakkaza kan littafin, zai taimaka sosai wajen fahimtar. Allah ta'ala ya tada mu. Tafadhal insha.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Muqaddima da za mu fara da ita mukhtasara ita ce, ita sira ana iya yi mata karatu kala biyu. Akwai wanda yake mata karatu irin karatun labarai, saboda haka ajiye rekod ne kawai, babu wani abu na darasi da za a iya cirowa daga ciki ko? Akwai kuma wanda zai ciro maka darasin da ake so ka amfana da shi. Ita sira muna karanta ta ne don mu ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da magoya bayansa suka yi, mi koyi da su. Mu ga abin da makiyansa suka yi, mu nisance shi. Sannan mu duba jiya don ta taimaka mana gurin ganin gobe. Yanzu wanda ya fahimci sira fahimta salafiya, yana ganin abubuwa zai faɗa maka me zai faru, kuma ba bokanci ba ne ba. Saboda duk wani abu da zai yi tashe, ya yi fuffuka, ya shahara, duk wanda yake kallon yau da gobe ya san cewa batil idan ya zo yana ganuwar tashensa, to ba zai yi shekara 10 ba kacal sai ɗayan biyu ya same shi. In ma ka ga ya ruguje, in ma ka ga ya sauya yanayi. Saboda haka duk wanda ka ga yana ta faɗan maganar da a yau take ba daidai ba kuma za ta burge waɗansu mutane, to ba shi shekara 10 ya zo ya maimaita maganarsa ta jiya kai ya sauya ta, ya ga idan waɗannan mutanen da jiya take burge su za ta burge su. Wannan misali ɗaya ne daga cikin misalin cewa duk wanda yake iya karanta sira da fahimta salafiya, to yana iya ganin gobe saboda abin da yake maimaituwa na sunnar Allah wadda ba ta canzawa. To shi irin karatun da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya zo zai mana a littafin nan kenan, cewa zo ka kalli wasu abubuwa a nitse, ka fahimci sira da kyau, ba kawai ka karanta ta ka haddace ba. To maudu'i na biyu da malami magana akai shine ka fa gane annahu sallallahu alaihi wa sallam lamma qama yunziruhum. Okay, na'am. اقرأ.
الموضع الثاني أنه صلى الله عليه وسلم لما قام ينذرهم عن الشرك ويأمرهم بضده وهو التوحيد لم يكرهوا ذلك واستحسنوه وحدثوا أنفسهم بالدخول فيه، إلى أن صرح لهم بسبب دينهم إلى أن صرح لهم بسب دينهم وتجهيل علمائهم، فحينئذ شمروا له ولأصحابه عن ساق العداوة وقالوا: سفه أحلامنا وأعاب ديننا وشتم آلهتنا.
بسب
ومعلوم أنه صلى الله عليه وسلم لم يشتم عيسى ولا أمه ولا الملائكة ولا الصالحين، لكن لما ذكر لهم أنهم لا يدعون ولا ينفعون ولا يضرون جعلوا ذلك شتما.
Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fara musu gargaɗi game da shirka da hatsarinta, yana umartar su da kishiyar shirka, wato tauhidi. Ba nan ne gabar da ta jawo faɗan ba. Mun gane?
A dunkule, idan ka zo da tauhidi a dunkule, ba a nan ake faɗan ba. Lam yakrahu zalika, ba su ga abin tsana a haka ba. Ka san cewa mutanen nan saboda yadda suke ganin girman Allah, cewa Allah abin girmamawa ne, banda kuma babin da suke raina Allah wanda za mu zo kan shi. Na farko, watanni guda huɗu masu alfarma. A jahiliya za ka iya haɗuwa da wanda ya kashe mahaifinka, ba za ka ɗaga hannu kai faɗa da shi ba. Ka faɗa min a yau, mutum nawa ne zai ce maka shi musulmi ne, amma bai ma san Muharram yana da wata alfarma ba ƙari akan sauran lokutan? Mutum nawa ne zai faɗa maka cewa shi musulmi ne, amma bai san garin Makka tana da wata alfarma ƙari akan garuruwa ba? To wannan ba sa iya saɓawa, ba sa iya yaƙi a waɗannan watannin saboda Allah ya hana. Kuma idan suka tashi suna yin wata talbiya kamar yadda muka sha ji a karatu, cewa za su ce labbaika labbaika Allahumma labbaika, ya Allah mun amsa maka, mun daɗa amsa maka, labbaika la sharika laka, ya Allah baka da abokin tarayya. Sai su ce illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Sai su ce sai dai wani abokin tarayya naka da shi ka mallake shi da kaf abin da ya mallaka. Kaga kenan ashe Allah yana gaba da kowa a gurinsu, ba sa jin waɗannan daidai suke da Allah. Da haka da in aka zo ana ce musu Allah kaɗai za a kaɗaita, ba a nan suke jin an takalo ciwon ba. Lam yakrahu zalika, ba su ji kyamar haka ba, wasu tahsanu, sun gashi ma a matsayin abu mai kyau. Haba, a girmama Allah me laifi? Yanzu ka duba ka ga mutum ne jahili, Al-Harith ibn Ubad, amma da ya zo a zamaninsa zai yi yaƙi, waƙarsa ya buɗe ta da cewa abin da yake nuna cewa yau kullu shay'in masiruhu lizzawali ghaira rabbi wa salihil a'mali. Yace komai ka gani a duniya to ƙarewa zai yi in ba Allah ba, in ba kyakkyawan aiki ba. Wannan fa a zamanin yaushe? Jahiliya. Da haka zalla ka zo ka faɗi girman Allah, ka faɗi waye Allah, Allah ya tausaya mana, Allah ya mana ruwan sama. Ga su nan su Umayya ibn Abi Salt, su waye, duk suna faɗa. Akwai wanda ya faɗa da su a jahiliya? Babu. Ka zo kai ta nuna girman Allah cewa kai a manta da kowa a riƙe Allah, saki kowa ka kama Allah, ka maimaita wannan sau 100, ba za su ji an tsokano ba sai an fassara. Wa haddathu anfusahum bidukhuli fi, sai suka ji ma kamar su shiga cikin wannan addinin, wannan addinin da ake girmama Allah ne matsala a cikin sa ko ila an sarraha lahum, sai da ya fito ƙarara ya faɗa musu bisabbi dinihim cewa kun ga kenan addinin da kuke kai ɗin nan fa halaka ne, addinin da kuke kai a baya bata ne, addinin da kuke kai a baya shirka ne. Suka ce to an zo gurin. Wata jihili ulama'ihim, kun ga jagororinku na addini, malamanku da suke ce muku can za a yi, dukansu ba su san komai ba a addini, su ma jahilai ne. Fahina idin, a wannan lokacin ne shammaru lahu, a nan ne suka tattare kafar wando da kafa hannu suka ce a'a to wannan abin na yi ne, za a buga, za a yi faɗa, ba za mu yi shiru ba. A da wasu suna ganin ko a shiga, wasu suna ganin ko ba shiga ba, me abin faɗa, mutum ya zo ya ta girmama Allah, me matsalar? Amma a faɗa musu fa naku halaka ne, sai suka zare, suka yaye ƙaurinsu, aka buga adawa. Wa qalu, suka ce saffaha ahlamana, yanzu da hankalinmu ya mai da Musa karkadu mahaukata. Yanzu in muka bi shi fa kenan da abin da muke yi da hankalinmu kenan mahaukata ne mu, ba mu san me muke yi ba. Yanzu kenan duk gumakan nan da aka kama duk bata muka dinga yi, shirme muka dinga yi. Wa a'aba dinana, ya aibata addininmu, wa shatama alihatina, ya zagi ababen bautanmu. Ya za su ce ya zagi ababen bautarsu? Kiristoci a cikinsu suna bautawa Annabi Isa, suna bautawa mahaifiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zagi Annabi Isa, ya zagi mahaifiyarsa? A'a, to su ne ya zagi a gurinsu. Walal mala'ika, bai zagi mala'iku ba. Mushrikan Makka da yawa mala'iku suke cewa suna Bautawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zagi mala'iku ba, wala salihina, bai zagi mutanen kirki ba. Lakin lamma zakara lahum, amma da ya faɗa musu annahum, cewa la yud'auna, ba a kiran waɗancan, ba a addu'a a kira su, wala yanfa'una, ba za su amfane ka ba, wala yadurruna, ba za su iya cutar da kai ba, ba abin da za su iya maka. Ja'alu dalika shatman, sai suka ɗauki hakan a matsayin zagi. Kenan ɗauki yau ka fassara a yau ɗin nan. In zo in tara jama'a in ce assalamu alaikum, su ce wa alaikum assalam. In ce jama'a, wa ya saukar da ruwan sama? Wa za su ce? In ce to yanzu idan za mu yi addu'a, wa ya kamata mu kira? In ce to wallahi jama'a, duk buƙatar ka kakka kai wa kowa, kai wa Allah. Akwai wanda zai ɓata rai a cikin su? Akwai wanda zai ji an soke shi a cikin su? Amma ita maganar akwai sukarsa a ciki, fassara ta ne ba a yi ba, sai ba su gano darasin da ke ciki ba. Idan ka ce kun yadda ba za a kira kowa ba sai Allah, suka ce eh. Yawwa, yanzu waɗannan waɗanda suke kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, su ma kun yadda nasu ɓata ne, shirka ne? Kaji zai fara kafirta mu. Yanzu waɗanda suke jin cewa in sun je kabarin Shehu zai sa a karɓi hajjinsu ko kuma zai yaye musu damuwarsu, sai a ce kaji ya tsani waliyai, ya tsani Shehu Ibrahim, ko sai a zarge ka da adawa da Alhaji Ibrahim, ko a zarge ka da adawa da Shehu Usmanu. To a lokacin ne sai a fara zargin ka, saboda yanzu sun gane fassara ita ce sai an ajiye nasu. Haka nan a sunna, yau da aka zo ka ce duk a ɗauki littafan nan su usulus sunna, wallahi su Imamu Ahmad su ne jagorori, duk waɗanda suka raba kan musulmi, suka ƙirƙiro waɗansu tafiyoyi da mazhabobi da aƙidu da duk wani abu wanda ba sunna ba, a watsan musu. Kowa zai ce ƙwarai da gaske. Idan ka fara ka ce irin su ɗariƙun nan da ake yin zikirin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, sai a ce to kaji kuma. Ka ce irin waɗannan ƙungiyoyin da suka ba wa shugabanninsu matsayin da shugabannin gwamnati suke da su, sai a ce to kaji kuma. To sai ka zo fassarar, a nan ne ake faɗa. Kuma har tashin alkiyama, idan da za ka zo ka karanta Alƙur'ani ka wuce ba tare da ka fassara mutum ya ji shi aka taɓo ba, to ba za ka samu matsala da shi ba. Yanzu in za ka yi talakta akan ai ta sallah, ai ta sallar dare, ai ta neman ilimin addini, babu wanda zai ji cewa wata matsala ne. An ka ce daga cikin abin da yake raba ku da ilimin addini akwai tura fina-finai da ake yi, sai ka ji wani ya ce kai to ka ji fa zai zo ya fara haramta mana sana'a. To kullum neman abinci da abin da suke taimakon iyayensu. Ka san wata shuba ta zamanin nan kenan. Duk wanda ka cewa wanda abin da haka haramun ne, sai ta da ita yake taimakon iyayensa. To saboda haka mutane sai sun gano ya ci karo, kuma ita ce fitina. Kowa a dunkule, kowane ɗan adam a dunkule ba zai ƙi Allah ba. Amma sai an zo mishi da cewa lamarin Allah ya ci karo da son zuciyarsa, a nan ne ake gane son Allah zai yi rinjaye ko son zuciyarsa. Amma ɗan adam da fitrarsa ba zai ƙi Allah ba. Musulmi, duk wanda ya amsa shi musulmi ne, ba zai ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai an zo an ce haƙiƙanin al'am. Yanzu fa ku duba ku ga, suka ce saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Suka ce kowa ma kowa, sai sun nanata ta dan kakai zaton sun cire Annabi Ibrahim. Ko suka fassara kowa fa kowa suke nufi. Masha Allah, duk wani a cikin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, eh to salatin sa ya fi kowa da salati. Sai su ce nan kuma yaya, ba su gane ba. Ko sunnarsa ta fi kowace tafiya da kowace ɗariƙa. To ba za su iya ba a nan. To kaga zai nuna maka tun farko ƙarya suke. Takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi masa jarrabawa an nuna mishi hanyar shiriya da hanyar halaka ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka shi darajar da ya samu ta fuska ɗaya ce, ta fuskar ƙaddara. Allah ya ƙaddara ya zo kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da wannan kima a gurin musulmi.
Don musulmi sun yadda ana tabarruki da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wannan khususiya ce tashi shi kadai, babu wani wanda ake wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma mumini jarrabawa aka yi masa, ba magana annabawa ba. Duk wanda ya mutu mumini yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ya zaɓi annabi sallallahu alaihi wasallam ne bayan jarrabawa. Don haka ba za ka taɓa haɗa shi da koma wani abu ne wanda ba a yi mishi wannan jarrabawa ba. Kuma abu ne da kai ka tambaya kai a hankalinka da imaninka, a cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an baka zaɓi, takalminka ko mabiyinka, wa zai zaɓa? Eh jama'a, wa zai zaɓa? Takalminsa ko mabiyinsa, wa zai zaɓa? To me yasa zaka aje zaɓin annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan ka yarda annabi sallallahu alaihi wasallam mabiyinsa zai zaɓa ba takalminsa ba, to me yasa kai baka yarda mabiyin annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi takalminsa ba? To saboda haka dai darasin da malai yake so ina mana shine zallar faɗar gaskiya baya kawo karo har sai an warware ƙarya. To a lokacin ne jarrabawa take zuwa. Na'am, akmil.
فإذا عرفت هذه المسألة عرفت أن الإنسان لا يستقيم له دين ولا إسلام ولو وحد الله وترك الشرك إلا بعداوة المشركين والتصريح لهم بالعداوة والبغضاء، كما قال تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم.
Na'am. Malai ya ce idan ka fahimci wannan mas'alar zaka gane cewa to addinin mutum ba zai taɓa zama miƙaƙƙe ba. Ba za a yabi mutum a ce yana da addini ba, ba za a yabe shi da riko da musulunci ba. Ko da shi akan kanshi ya kaɗaita Allah da bauta, mutum ne baya yin duk wani nau'i na shirka, duk wani nau'i na bauta Allah yake yi wa shi akan kansa. Ya nisanci shirka. Shikenan ya tsira? A'a. Kaji inda muke rikici da su. Shi yasa yanzu wanda zai ce maka ai shi yanzu yana cikin ɗariƙan nan da ake yin shirka, amma shi zai gyara ta daga ciki. Ko? To abu na farko shine, ko kai akan kanka ka riƙe tauhidi, idan ka bi hanyar da ake faɗa da tauhidi ba kai faɗa da ita ba, to baka tsira ba. Mun gane? Saboda haka ba addinin mutum baya miƙewa illa ne illa bi adawatil mushriki, sai ya yi ƙiyayya da mushrikai, sai ya yi ƙiyayya da mushrikai. Wato wa tasrihi lahum bil adawa, sai ya fito ƙarara ya nuna musu ƙiyayya yake yi da su. Mun gane? Dan Allah ka gina kantinka da kake neman halalinka, wani ya zo tun da Allah ya duniya shi kuma abin da yake so shine sai ya rusa wannan kantin naka. Sannan sai ka tadda waɗansu su ba sa cikin masu rusa kantin naka, amma wanda yake ɗaukar guduma don ya rusa kantinka abokan shi ne, tare da shi suke zama, suke hira, suke shewa, suke cin abinci, su yi walima. Ya za ka ɗauke su? Makiya, ko haka ba ne? Za ka ce sun san wane da cutar da ni da yake ƙoƙarin yi, amma kuma sun zaɓe shi. To duniyar ka ce tafi maka ko addininka? Yaushe wanda yake so sai ya ganka a wuta, sai ya jawo ka kun tafi tare, kuma ka ji cewa baka adawa da shi. Kai ƙarya ne. Zuciya san musulunci bai haɗuwa, ba a samu san musulunci bai zama baƙin kafirci a guri, san tauhidi bai zama baƙin shirka, san sunna bai zama babu ƙin bid'a. Don haka in dai addininka ya fi maka ciwo, to in kana so mu gane kai mai haƙuri ne, mai hikima ne, mu ga an taɓa duniyar ka kayi haƙuri. Ko mu ga an taɓa duniyar ka kayi haƙuri, za mu yabe ka da cewa kai mai haƙuri ne. Amma ba dai a taɓa addini a nan ne kake da haƙuri sannan ka ce mana kai mai haƙuri ne ba. To saboda haka sai an fito ƙarara an nuna wa mushrikai adawa wal baghdha da ƙiyayya, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce la tajidu, ba za ka taɓa samun ƙauman mutanen da yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira.
To wannan ba za ka same su ba, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, ka gansu wai suna soyayya da wanda ya raba layi da Allah. Ha ba malam, dan Allah bari in muku misali. Yanzu idan ka samu cikakken wanda ya ɗauki siyasa rayuwarsa, sai wani ya raba layi da ubangidansa, ya yake jin wannan? Eh, to san da yake wa siyasa ne kai bai kai san da kake wa Allah ba. Idan shi zuciyar shi ba za ta iya jurar ya so mutum wanda ya raba layi da ubangidansa na siyasa ba, kai kuma zuciyarka ta juran maka ka zaɓi wanda yake zagin Allah, wanda yake faɗar kalmar da ba dan Allah ya riƙe sammai da ƙasa ba da sai sun yi bindiga sun fashe saboda haushin kalmar da ake faɗa wa Allah wadda bata dace ba, an da aulin rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. To saboda haka sai an samu, to ba za ka same su suna ƙaunar wanda ya shata layi ya raba layi da Allah ba, wa rasulahu, ya raba layi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walau kanu aba'ahum, ko iyayensu ne, aw abna'ahum, ko ƴaƴansu ne, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu ne, aw ashiratahum, ko danginsu ne. Wannan shi akmil.
فإذا فهمت هذه فهما حسنا جيدا عرفت أن الكثير من الذين يدعون الدين لا يعرفونها، وإلا فما الذي حمل المسلمين على الصبر على ذلك العذاب والأسر والضرب والهجرة إلى الحبشة، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم أرحم الناس ولم يجد لهم رخصة، ولو وجد رخصة لرخص لهم. كيف وقد أنزل الله تعالى: ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. فإذا كانت هذه الآية في من وافقهم بلسانه إذا أوذوا في الله إذن فكيف بغير ذلك؟
Na'am. Malai ce idan ka fahimci wannan fahimta mai kyau, zaka gane da yawa na waɗanda suke da'awar sun san addini ba su san addini ba kuma ba su san wannan matsalar ba. Mun gane? Da yawa masu cewa sun san addini ba su fahimci addini ba tukunna. In kuwa ba haka ba, wai yanzu ka ɗauki irin zamanin ne yadda aka ɗauki social ɗin nan. Mun gane? Nafsin wanda zai haɗu da kai ya maka like saboda ya ji kana faɗar tauhidi, shine zai zo ya wuce a wata waƙa ta bege da shirka, ita ma me ya mata like. Shine an ji ba zai je ya haɗu da 'yan rawan nanaye, su ma ya musu like. Ya kowa ya samu, duka zama ɗaya. To abin da kuma ake so shine kai tun da wannan jama'a sun karɓe ka, to kai kuma kakkai abin da za ka fusata su. Da haka ka ɗan tsaya a tsaka-tsaki. Da haka in sun gama da wannan su koma gurin wannan. Ko mutum ya zo ka gama faɗar Allah, ka gama faɗar Allah, ya gama ya ce yau wato a masallaci malam ya mana huɗu ba mun ji daɗinta, ya gama faɗa, an kuma gama, yanzu a koma fagen siyasa, nan kuma ba magana addini ake yi ba. Yanzu kuma za a koma fagen neman duniya, yanzu ba addini ake ba. Wata rayuwa ta social ita ce a mance da wala walbara. To idan da irin wannan rayuwar za ta karɓu, irin rayuwar da aka samu wata dabba jahila ta fito wai ita wai tana da ragowar kishin addini, wai za ta yi wa wani gori wanda yake wallafa littafai yana raini ga addini, yana yaɗa fikirori na sukar ra'ayyukan addini, wai tana cewa kai har ka zo kana sukar, ya yake da suna, a kana sukan mata masu hijabi, bayan ita tana faɗa ita a matsayinta na mace mai hijabi ita ce take masa aikin muraja'an littafinsa a cire kusakuran dawo a ciki. Wai yanzu ita tunda za a biya ta kuɗi za ta iya aiki a kan littafin da za a soki addini. Ai ita ba ita ta soki addinin ba, ita kawai aiki ta aka biya ta kuɗi. Yau musulmi ɗan uwanka shi zai zo yana ce maka a matsayin shi na aikin jarida an faɗa mishi cewa kakka kira kafiri da kafiri, kakka kira ɗan bid'a da ɗan bid'a.
Waɗannan kalmomin naka suna da tsauri. Yau mutum da sunan musulunci zai zo yana ce maka haƙƙin ɗan adam, haƙƙin mata, kuma duk in ka buɗe sai ka ga cewa jayayya ne da hukuncin Allah. Kuma ana so duka waɗannan mutanen mu kasance tare da su, a haɗu a nuna duka ɗaya ake, a haɗu a nuna duka ɗaya ake. To idan da a ce irin wannan matakin na rayuwar da wani zai karɓe ka, rayuwar da Bush ma zai fahimce ka, zai gane cewa babu wani abu na zafi, kai ba ɗan zafin kai ba ne, ba ku ne masu matsalan nan ba. Idan da wannan rayuwar ya halatta a yi ta, a samu fahimtar juna, a samu interfaith dialogue, a tattauna, ku tallata ku ce mu ma musulmi muna da likitoci, muna da Ibn Sina. Kawai ce maka muna alfahari da Ibn Sina. Eh, a ce maka muna alfahari da Ibn Sina. Sai mutum ya zo yana so ka zo ka tallata hadarar musulunci. Su ba ku gane Kiristoci kuma wannan shine abin da ake so a wallafa mana. Ina yanzu irin waɗannan littafan da za ku gani, social studies ko su a manzur ɗinsu so ake a sa wa ɗan ƙasa cewa shi ɗan ƙasa ne, da musulmi da kafiri duk ɗaya ne. Kai adalci shine ka so kowa, baka ƙin mutum saboda addininsa. Kai ha'a kai ka matakin da za a ce maka aljannan nan ma fa kowa fa ana iya samu zai shiga cikinta. To idan da a ce wannan rayuwar da za a yi a fahimci juna, kowa ya yi ra'ayinsa ba tare da tsangwamar ɗayan ba, za ta yiwu. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi tausayin mutane, bai nema musulmi rangwame sun yi irin wannan rayuwar fahimtar juna da sa Abu Jahal ba? Ba sai an zo ana azabta su ba, ba sai an yi ta dukan Yasir har ya mutu ba, ba sai an yi ta azabta Ammar ba, ba sai an yana ƙarfe a bayan Suhaib ba, ƙarfe yana ci da wuta aka nana a bayan Suhaib, ba sai an ɗauki Bilal an ja shi akan sahara tana tafasa da zafin rana, a ɗora mai kurgume man dutse a bashi ya wuni yana jin ƙishirwa, yana shan wahala, yana gumi, ana dukan shi, yara suna bal da shi. Duk a ba su wannan wahalar saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi yadda ya zama social. Kai kuma kana tunanin wayewa ce ka zama social. Sannu wayayye. Haka za ka yi ta wayewa, kai ta wayewa, kai ta ka tattara haka yaye daga addinin gaba ɗaya. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nema musu rangwame na wannan rayuwar wadda babu raddi, babu tsangwama, babu zafafawa ba, babu ɗaukan addini da zafi? Aka ji mutum yana ai zafin nan fa mun yi shi a baya, wanda ita ce gaba ta ƙarshe da za mu rufe da ita. Shine Allah ya ce a cikin mutane akwai wanda zai ce maka yayi imani da Allah. An ka zo ka ce a riƙe tauhidi, zai ce na yadda, a riƙe sunna na yadda, a riƙe salafiya na yadda. Amma shi sharaɗinsa da Allah shine Allah kakka jarabce ni. A'a, salafiya amma fa ba fa tana nufin in zo na je neman aiki an hana na aiki, na je na kasa kaya an ƙi siya a gurina, na nemi kwangila an hana ni, na yi kaza, na yi kaza. Akan me zan haɗa kai na faɗa da mutane gaba ɗaya? Kaga salafiyan nan fa shi fa addinin nan ba sai ka yi shi da zafi ba. To akwai wanda shi haka ya ɗauka, in lafiya lau take to abu ta farki mai kaki. Amma in akwai jarabawa da wahala to a yi me? A yi sassauci, a ja da baya. In akwai azaba sai ya ce maka kan me za ka je ka kashe kanka, ka wahal da kanka. Fa idza uziya fillah, in aka cutar da shi akan riko da addinin Allah, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai ya ja wannan fitinar da mutane suke mishi, ko ta cutar da shi ko ta zage shi, sai ya ɗauke shi kamar azabar Allah. Ma'ana zai guji cutarwar mutane kamar yadda yake gudun azabar Allah. Ko kuma in Allah ya jarabce shi sai ya fara tunanin dama fa ba daidai na riƙe ba. To yanzu misali mutum ne ya riƙe ofis, ya riƙe amana shekara 30, sai ya ƙare ya zo yana sai da tumatir a bakin titi. Ya ga wani shi kuma ya yi cin amana, sannan kuma ya ƙare da manyan motoci da gidaje. Sai ya ce ka gani hanyar nan fa da na ɗauka ba daidai ba ce, da daidai ce da ta ɓulle. Ko kaga kenan ya ɗauki abin da ya same shi na jarraba kamar azaba ce me Allah ya mishi. Haka wasu za su zauna suna kalle su, ga suna gashi ne yanzu duk damammakin da ake samu ba sa samu. Saboda me?
Saboda su sun nuna sai sun yi faɗa da kowa, su sai sun riƙe addini da zafi. Wa ya ce masa ana haka? To sai wani ya zo in ya samu wani abu na duniya ya zuga ka, kai kuma sai ka karɓa, ka ji cewa gashi nan ku Allah ya maka azaba, ilimin ka bai yi albarka ba, saboda waɗansu mutane waɗanda ake ganin su shafaffu da mai ne, kai kuma ka taɓa su, gashi nan komai naka ya lalace, duk inda ka je a gari zagin ka ake yi. To idan ayan nan ta sauka akan mutanen da jarrabawa ta same su, iya da baki suka nuna ba sa tare da musulmi don su tsira, to yaya waɗanda ba haka ba, waɗanda suka koma suna cutar da addini, suna cutar da tauhidi, suna cutar da sunna saboda son zuciyarsu? To saboda haka ita layin nan, in ka zaɓi wannan layin, to kawai ka shirya abin da zai same ka a kai. Amma muna roƙon Allah afiya, ba gayyatar bala'i muke ba, mun gane? Nas'alullah afiya. Amma ka shirya, idan kasancewa salafiya in za ta raba ka da duniya za ka rabu da ita, to ya haƙuri ma tun yanzu ma ka rabu da ita, saboda itan ba a yi maka alƙawari, ba a yi maka alƙawari dan ka riƙe tafarkin magabata sai kawai mutane kana kiransu zuwa ga tauhidi sai Allah sarki, wallahi duk da an cuce mu, duk da shirka ake ɗora mu akai, mun riƙe tauhidi, duk da bid'a ake ɗora mu akai, mun riƙe sunna, kai Allah ya saka maka da alheri. In haka kake jira daga gurin mutane, to gwanda ma ka hutar da kanka. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ɗora mu akan shari'a, ya sa mu kasance masu haƙuri da duk abin da za mu fuskanta akai, kuma ya yayi mana dukkan jarraba da damuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Ahlan wa sahlan. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu shaykhana. Jazakumullahu khairan. Ai mun afu. Assalamu alaikum.
Akwai sauran lokacin kana sallah? Ku dan bar shi, ku bar shi, bar shi. Bari, bari. Zai dai ba da kuna da alwala?